Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran nan mun ɗauke da rahoton da ke cewa ƙungiyar dattawan Arewa ta gargaɗi al'ummar yankin a kan sayar da katikan zaɓe. A gefe guda kuwa, hukumar EFCC ta kwato naira biliyan 30 cikin naira biliyan 109 da ake zargin tsohon akanta Janar Ahmad Idris ya karkatar. Har wayo muna ɗauke da rahoto daga jihar Kano, inda hukumar gwamnatin jihar ta ce gwamna Ganduje yana nan akan bakarsa na sanya hannu kan hukuncin rataya da aka yankewa Abdul Jabbar. A labaran ƙetare kuwa, gobara ta kashe mutum 10 a ƙasar Faransa. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni, inda za ku cewa ƙasar Portugal ta sallami Fernando Santos daga aikinsa. To kanin labaran da muke na yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Ƙungiyar dattijan Arewacin Najeriya ta Northern Elders Forum ta nuna damuwa game da zargin cewa wasu 'yan siyasa sun dukufa wajen sayan katukan zaɓe daga hannun jama'ar yankin. Ƙungiyar ta ce sayar da katin zaɓen yana da hatsari sosai saboda zai iya cutar da yankin. Mai magana da yahun ƙungiyar Dr. Hakim Baba Ahmad ne bayyana haka a lokacin da yake shaida BBC cewa sun daɗe da samun labarin yadda ake zagayawa ana karɓan katukan zaɓen jama'a, musamman ma mata. Ya ce masu yin wannan abu na bujiro da wata dabara ta shawo kan jama'a su ba da katikansu da sunan taimaka musu wajen shiga wani irin shiri na yaƙi da talauci. A cewar sa, wannan dabara ta ƙwacewa mutane katin zaɓensu na faruwa a kowace jam'iyya, ba cikin wata jam'iyya guda ɗaya ba. Ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya dai ta yi kira ga hukumomi da su ƙara himma wajen magance matsalar tun kafin zaɓen ya zo gadan-gadan. Saboda a cewarta abin da suka gani da abin da suka ji da kuma abin da bincikensu ya nuna, ba ƙaramar ɓarna abin zai yi ba. To hukumar da ke yaƙi da yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC a ranar Alhamis ta ce ta tura aƙalla naira biliyan 136 zuwa asusun gwamnatin tarayya domin kula da harkokin ta'addanci tun a watan Mayun shekarar nan. Har wayo hukumar ta ce ta samo fiye da naira biliyan 30 cikin naira biliyan 109 da ake zargin dakataccen akanta janar ɗin tarayyar Ahmad Idris ya yi sama da faɗi da shi. Shugaban hukumar Abdulrashid Bawa ne sanar da hakan a taron hukumar na mako-mako da aka gudanar a gidan gwamnati. A yayin martani da aka mishi akan cin gashin kan hukumar, Bawa ya ce manyan mutane da hukumomin gwamnati da ke faɗin ƙasar nan ana nan ana gudanar da bincike a kansu, inda ya ce har da ma ita hukumar ta EFCC ɗin. Wanda hakan shaida ne na ci gaban gwamnati a ɓangaren yaƙi da cin hanci. Ya ce ta wani kwamiti da aka fitar na musamman akan sama da faɗi da kuɗi, wato SCUML, zai yi wa 'yan Najeriya wahala wajen ci gaba da irin ayyukan a shekaru 3 masu zuwa. To a ɓangaren shari'a kuwa, babbar kotun tarayya ta yi watsi da ƙarar da tsohon ƙaramin ministan ilimi Chukwuemeka Nwajiuba da ƙungiyar RAI suka shigar kan ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da kuma takwaransa na wato PDP Alhaji Atiku Abubakar. Yayin da yake hukunci a ranar Alhamis, mai shari'a Inyang Ekwo ya ce masu ƙara ba su da dama bisa shari'a na shigar da ƙarar. Haka kuma ya kwatanta ƙarar a matsayin mara inganci, wanda hakan ya sa ya yi watsi da ita. Ya kuma caccaki shigar RAI, wacce take ƙungiya ce mai zaman kanta, cikin shari'ar da ke da alaƙa da siyasa. Wata babbar kotu da ke zama a jihar Kano mai lamba 9 ta yankewa wani mai suna Ɗayyabu Muhammad hukuncin kisa ta hanyar rataya. Mai shari'a Amina Adamu ce ta yanke hukuncin kan tsohon jami'in Hizba da ya hallaka wata bazawara mai suna Hawwa'u Ibrahim. Mai shari'ar ta ce laifin ya ci karo da sashi na 221 na kundin Penal Code. An rawaito cewa Ɗayyabu ya yi aiki ne a hukumar Hizba kuma almajiri ne a gidansa Hawwa'u, inda ya nuna buƙatar aurenta har suka zurfafa a soyayya.
A ƙarshe dai Ɗayyabu ya fara zancen auren Amina, amma iyayen Hawwa'u suka ƙi, sam suka ce ba su aminta da tarbiyyarsa ba. Hakan ya sa daga bisani ita ma Hawwa'u ta nuna ba ta da ra'ayin aurensa. Wannan lamari ya fusata Ɗayyabu, wanda ya je gidansa Hawwa'u a shekarar 2011 kan cewa ya zo su yi sallama, inda ya samu marigayiyar tana kwance cikin ɗaki a yayin da ya je gare ta. A nan ne ya ɗauko wuƙa ya dinga soka mata a jikinta, lamarin da ya sanadiyar mutuwarta har lahira. A yayin da take yanke hukuncin, mai shari'a Amina Adamu ta ce ta samu gamsassun hujjoji daga masu gabatar da ƙara, wanda ya tabbatar da cewa an kama shi da laifin da ake tuhumarsa. Hakan ya sa aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. To a jihar Kano kuwa, gwamnan jihar Abdullahi Ganduje ya ce yana nan kan bakarsa game da sanya hannu kan hukuncin rataya da kotun musulunci ta yanke wa Abdul Jabbar Kabara kan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwamishinan shari'a na jihar Kano Lawan Musa ne ya sanar da hakan bayan an tuntuɓe shi kan hukuncin da babbar kotun musulunci ta yankewa malamin da gwamnatin jihar Kano ta gurfanar kan zargin ɓatanci. Ya ce matsayin gwamnan bai sauya ba kan sanya hannu akan wannan hukunci, kamar yadda matsayin bai sauya akan hukuncin da aka yi wa mai kisan Hanifa ba. Ya ce akwai matakan da ya kamata a bi, kuma a shirye gwamna Ganduje yake da zarar an kawo zai sanya hannu a kai. Kwamishinan shari'an ya ƙara da cewa babu wanda za a bari ya taka doka, kuma an ɗauki duk matakan da su kamata a ɗauka. To a ɓangaren labaran ƙetare kuwa, mutane 10 ne suka mutu, ciki har da ƙananan yara guda biyar, a sakamakon wata gobara da ta tashi a wani gida a kusa da Lyon da ke Faransa. A cewar hukumomin ƙaramar hukumar, wata sanarwa da hukumomi suka fitar ta bayyana cewa gobarar mai ɗan girma ta tashi a gini mai hawa bakwai da ke unguwar Volkswagen. Mutum huɗu na cikin mawuyacin hali, yayin da mutum 10 suka ji ƙananan raunuka, cikinsu har da ma'aikatan kashe gobara guda biyu. Ma'aikatan kashe gobara guda 170 ne suka yi ta fama har ta kai su ga kashe gudar. Ministan birane da gidaje na lardin Bonn, Oliver Klein, ya wallafa saƙo a shafinsa na Twitter da safiyar ranar Juma'a, inda ya ce alƙaluman mutanen da suka mutu sun jefa su cikin tashin hankali. Ministan cikin gidan Gerald Darmanin ya ce kawo yanzu ba a san abin da ya haddasa gobarar ba, kuma ya yaba wa ma'aikatan kashe gobara game da yadda suka kuɓutar da mutanen da suka shiga mawuyacin hali. Ya ƙara da cewa ƙananan yaran da suka mutu 'yan tsakanin shekara 3 ne zuwa shekara 15. To a labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar Portugal ta sallami kocin tawagar 'yan wasan ƙasar Fernando Santos daga aikinsa. Wannan na zuwa ne kwanaki 3 bayan rashin nasara da Portugal ta yi da ci ɗaya mai ban haushi a hannun ƙasar Morocco a matakin kwata final a gasar cin kofin duniya da ke gudana a ƙasar Qatar. Santos dai ya ajiye Ronaldo a wasan da Portugal ta yi da Switzerland, wanda ta yi nasarar jefa ƙwallo 6-1 a raga. Amma wasan da Morocco ta yi waje da Portugal ya bar baya da ƙura, musamman yadda kocin ya sake ajiye Ronaldo a benci har sai da aka je bayan rabin lokaci daga hutun rabin lokaci kan nan ya sanya shi. Santos ya jagoranci Portugal wajen lashe gasar Europe a shekarar 2016 da kuma kofin UEFA Nation League a shekarar 2019. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar cikin wata sanarwa da ta fitar a yammacin ranar Alhamis ta ce wannan shine lokacin da ya dace Portugal ta raba gari da Santos.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.